Cikin tambayoyi da aka yi, akwai wani da yake tambaya cewa mutum ne yana da mata biyu, sai ɗaya ta tafi anguwa, shikenan sai amfani da cewa tunda wannan ta tafi anguwa, sai ainihin wato ya sadu da waccan wadda ita kuma ba ranar girkinta ba ne. Abin da nake fahimta a tambayar shine ita wadda ainihin ta tafi anguwa ita ce take da girki kuma bata fita girkinta ba, amma kuma da ya gabata nan sai ya sadu da waccan. Shin ko haka daidai ne? Haka daidai ne, babu laifi akan haka insha Allah. Domin na farko dai matar shi ce, to tunda matar shi ce Allah bai haramta mishi ba. Na biyu kuma ai in ma ana maganar girkin wance ce, to ai ba ta nan. An fahimta jama'a? To ƙarshen tika tika tik annabi ya yi haka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wanda shine yake nuna mana halaccin abin ba tare da wata tantama ba. Iyaka an tadda'i al-khususiyya, kar ka sai ka sai to annabi ne a cewa ma aka kai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. An fahimta? Hafsa ta tafi anguwa, mata annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kira Mariya ya kwanta da ita akan gadan Hafsa. Ba haramun ba ne. Inna ma guntsugulu irin na mata shine wani lokacin zai tayar maka da hankali. Shine kawai Hafsa ta dawo ta fahimci abin da ya faru, sai ta ɓata rai, ta fushi, ta abubuwa. Sai manzon Allah dan ya dan huce mata zuciya sai ce to ba komai, ki haƙuri, daga yau haka ba za ta sake faruwa ba, don ita wannan baiwa ma na haramta wa kaina. Sai Hafsa ta taho kuma ana murna za a yi wa manzon Allah abubuwa. Aka zo Aisha e fito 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 fito, aka tafa. To mun yi nasara da yau, ya ma haramta ta. Iye aka sake shan hannu aka tafa, sai ga aya ta zo. A in sun yi maka dama za a je a yi murna kuma. An fahimta ko? Sai ga aya ta zo, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Me yasa kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtaghi maradati azwajik, saboda kai ka faranta mata rai. Kun ji halal ne, annabi har ya haramta ma Allah yana kwabar shi saboda kana neman mata su ji daɗi, halal ne. Sai Allah ya ce me? Qad ja'ala Allahu, qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Tunda ka haramta wa kanka bata zama haram ba, amma Allah ya kawo maka mafita. Kai ka fara rantsuwa kawai, ka ci da miskinai 10, ka tufatashe su, ko ka yi azumi 3, shikenan halal ce. Saboda haka yanzu Allah bai dubi wancan abin da annabi ya ma akan matsayin laifi ba ne, halal ne, matar shi ce, baiwar shi ce, ya halatta. Saboda haka ya zo cikin sunna annabi sallallahu alaihi wa sallama. An fahimta jama'a? Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama hatta shiga ɗakin matan shi yana yi ranar da ba ranar girkin wance ba, sai shiga ɗakinta su gana su tattauna, saɓanin fatawa mai kunci da aka yi muku cewa ranar da ba ranar girkin wance ba, ko hularka kake so sai dai ka tsaya a dokin ƙofa ka ce miƙo min hulan nan, in ta kawo koriya ka ce ja, in ta kawo ka ce ke kina hauka ne za a rantsar da ni kwamishina, kimar maza ta sake har dai wai baka isa ka shiga ba. Duk wannan kunci ne saboda an rabu da na manzan Allah. Na manzan Allah shiga ka ɗauko hularka. Malamai suka ce kaddara da ka shiga kuma sai kai sha'awarta sai ka sadu da ita a halin ba ranar girkinta ba, aka ce ba haramun ba ne, ba zalunci ba ne, ita ma waccan ranar girkinta sai a rama waccan din. Karanta Subulus Salam. Ba za ku rayu a cikin kunci ba bayan annabi ya zo ya kwance ku. Ai shine wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Nauyi da ɗauri da aka yi maku, malaman bid'a sun ɗaure ku. Manzan Allah, Allah ya ce ya zo ne don ya kwance ku. To annabi ya kwance ku, wani kuma ya zo ya sake ɗaure ku, ka zama goro wallahi.